Cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, su ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ba da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba zai ƙyale shehunan ka ba. Yanzu ka duba abun mamaki, ka duba wai mutum zai zo saboda yana gaba da Ahlus sunna sai ya dinga jin daɗi in ya ga 'yan Tatsine suna sukan ko suna wa Ahlus sunna raddi ko suna zagin su, sai ta tsalle yana jin daɗi.
To Rabiu,
shi baya kallon addini ake rushe.
Domin ai babu littafan ɗariƙar dama tuntuni ko riga ku rushe littafan ɗariƙar, ai ba su Jawahirul Ma'ani ba ne. Ba kullum su kuke ɗauko kuke cewa wannan a daina karanta su ba, kuke ɗauko abubuwan da kuke ganin cewa ba ku yarda da shi a ciki ba. Sannan wanda ya iya kutunta ma iyayen manzon Allah zagi, domin kiransa kafirai ai zagi ne. To ai wata manzon Allah shi ma sai ya nemi wani abu ya dora mai, ko ce nawa ka dora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yaushe rushe Bukhari da Muslim ya zama rushe musulunci? Shin Bukhari da Muslim suna ɗaya daga cikin buniyar Islami ala kamsin? To bari lissafa mutane ko da sun manta, wannan addini da an gina shi akan abubuwa guda biyar. Akwai kaɗaitawa da gaskiya, babu abin bauta sai Allah. Akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan aikin Allah ne. Akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji da umara ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya horewa. To ina sunan Bukhari yake a ciki? Shin to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka ce waɗannan littafan ko waɗannan da wanda zo ke kare da waɗanda littafan su shaunan ɗariƙar da ba su shekara 200 ba, to shi manzo sallama ya rayu da Ibn Taymiyyah ne ko ya rayu da Bukhari ko ya rayu da Muslim? Domin har manzo Allah ya wafati, Abubakar ya wafati, Umar ya wafati, Usman ya wafati, Ali karamallahu wajahu ya wafati da sauran sahabbai, ai ba su ga shi Bukhari ba. Suka gama ba su ga Ibn Taymiyyah ba. Babu wani sahabi ko tabi'i wanda ya ga Ibn Taymiyyah, balantana ya zo ya ga Bukhari, balantana ya zo ya ga Muslim. Da aka rusa Bukhari da Muslim, rusa izala ne, ba rusa addinin musulunci ba. Addinin musulunci yayi nan, Bukhari yayi can. Hadisan da suka yi daidai Allah ya saka musu akari. Idan ka duba da za ga wannan hadisan wata ayar Qur'ani suka fassara. Hadisan kuma da suka nuna cewa annabi na fitsari a tsaye, su kuma wata aya suka fassara. Ko hadisan da aka ce iyayen manzon Allah ƴan wuta ne, ka faɗa min wata aya suka fassara. Ko hadisan da aka ce an ga kwarkwata a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ana duba ko ana nema, duk malin da kuka ce wata aya ku fassara. Akwai hadisai da yawa waɗanda kai kana jin su kasan cewa dole abu Bukhari kayansa. Da haka duk wanda ya iya kiran manzon Allah, ya kira iyayensa arna, to a sannan a hankali shi ma annabin za su zo kansa. Kuma sannan an jima waɗannan sun zagi sahabbai, to waɗanda suka zagi manzon Allah da sahabban manzon Allah da iya manzon Allah su suka fi muhimmanci? Da wanda suke bin ahalin gidan manzon Allah da wanda suke bin abokan gidan manzon Allah su suka fi muhimmanci a cikin addinin musulunci? Waɗannan su sun zaɓi Fadima, sun zaɓi Husaini, sun zaɓi Sa'ali. Alin nan jinin manzon Allah ne, ɗan uwansa ne. Fadima, Aisha ce, Hassan da Husaini jikokinsu ne. Shi kuma Abubakar da Usman da ragowar su kuma suwaye gurin manzon Allah? Sahabbansa ne, aboki ne. Kai ma in zaka ji tsoron Allah, ka fi son ƴaƴanka akan abokananka. Kuma wanda ya riƙe ƴaƴanka kai shine babban masoyinka, ba wanda ya riƙe abokananka ba. To amma duk ba ma wannan ba, sahabban nan sun yi hidima, domin da babu su dukkaninmu da ku da mu da duk ƙarna ne mu. To mun gode, Allah ya saka musu alkhairi. Babu abin da za mu ce ga sahabbai sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi, domin sun yi abin alkhairin. Kuma babu wani sahabi da ya zo yi wannan hidima, in ma an samu matsala ba ya yi ta ba ne ba domin a ce ya fi kowa hidimta musulunci. Sun yi ne saboda Allah, kuma muna roƙon subhanahu wataala ya sa musu alkhairi a mizani. Dukkan waɗannan malaman mazhabar, ku faɗa mun wanda bai samu matsala da bai samu saɓani da ɗan uwansa ba. Amma wa wani kira mushriki ko kira shi zindiki ko kira shi dan bid'a. Kuma wa mai bid'a nan, bid'a shine ka zo da abin da babu. Ba fa manzon Allah bai ba. Babban hujja shine manzon Allah ya kore aka abin da ya kore, ba wai bai hana ba ne ba ko bai yi ba ne ba. Abin da ya kore ya hana shine babban hujja. Bid'an nan kullum ba cikin ta kuce, abin da kake karɓa kake magana shi akwai shi a zamanin annabi ne, ko irin kujerar da ka zauna akwai ta irin zamanin manzon Allah, ko irin kayan da ka sa da akwai sa a zamanin manzon Allah, ko manzon Allah ya sa ko Umar ya sa, ko motar da kake hawa su sun sa, su ba raƙumi suka kawo ba da baraka ba. Malam, lokacin ritaya kuɗi zo babu fansho babu garatutu. Yanda kuka zagi malaman ɗarika, kuka ci mutuncin su, kuka kafarta su, kuka kafarta littafan su, kuma ga masu karan ya sako ku a gaba. Da haka Rabiu, ka mana shiru. Wanda suka zo suka kafarta iya manzon Allah, manzon Allah ma bai ishe su kallo ba, balatana ya iyalansa, balatana masoyansa. Da haka lokaci ne ya zo yi Buhari da Muslim a ajiye muku kayanku, inda suka yi daidai Allah ya saka musu da alkhairi.